Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau za yi magana akan yadda zaka cire ita wannan wayar security kenan, wato Itel A11. Misali, mafi yawanci mutane da suka security akan waya, kun ga misali yanzu wannan security ne aka shigar da shi, kun ga musamman aka sa ba. Yanzu gashi na sa lambobi 1 2 4 ya ce da ni wrong password, ko me muka sa zai ce da mu wrong password. To kaddara a ce wayar taka ce, baka san abin da aka sa anan security ba, to wani hanyoyi zaka bi ka cire security akan ita wannan wayar Itel? Amma zan koyar da wannan aikin ne, zan koyar da shi ne saboda masu waya ko kuma masu flashing yan uwana, ba zan koyar da shi ne saboda mutum ya ɗauki wayar sata ya ce zai je jarraba mata ba. Saboda haka idan ka buɗe wayar wani, zaka in kai wasa ta sata zaka iya shiga kurkuku ko wani abu. Saboda haka gaskiya yana da kyau mutum ya kiyaye, saboda irin wannan aikin ba kowace waya ake cewa za a yi ba, shi ka tabbatar da cewa waya taka ce, ko kuma shi mai waya ya zama ka da receipt ko kwali ko wani abu sauransu. In ba haka ba, idan ka je kai a wayar mutumin da ke laifi, to fa duk abin da ya same ka, kaka zagi ko ka zagi kanka. Saboda haka yanzu wannan kamar da kuke kallo, wannan ita ce Itel A11 kamar da kuke kallo. Mafi yawancin mutane abin da suka sani game da wiping shine da zarar an ce mutum waya ta ga security, idan mutum zai mata wiping, wai ya san ya ce zai danne, misali kamar ya ce zai danne wannan madannan na kunnawa da kuma na sama. Misali yanzu bari mu jarraba a wannan ku gani kamar da kuke kallo. Yanzu gashi mun danne ta yanzu kamar da kuke kallo. To idan muka daga din, za ku ga maimakon ta shigar da mu recovery mode, to test mode za ta shigar da mu. Saboda haka ita wannan waya da kuke kallanta ba madannin off ake da shi da power ba wajen cire security ɗinta. Kun ga yanzu gashi mun kunna ta, za ku ta yi ƙara, to amma kuma ba ta shiga mana recovery mode ɗin ba kamar da kuke kallo. Kamar da kuke kallo, yanzu gashi yanzu mun kunna ta, to amma ba ta shiga mana shi recovery mode ɗin ba, sai ta shiga mana test mode. Saboda haka ita wannan wayar idan ta maka haka, misali wani hanyoyi zaka bi domin ka cire security akan ta, shine abin da zan koya muku a cikin wannan bidiyo in Allah ya yarda. Kun ga ta shigo muku test mode, kun gani ko? Maimakon da muka danne volume off ta shigar da mu ɓangaren recovery mode, to ta shigar da mu ɓangaren test mode, mini test kenan. Idan aka sa restore factory setting, idan ka ce za ka mata restore, to dole sai ka sa security sannan shi wannan restore zai yiwu. To wani hanyoyi zaka bi domin ka cire ita wannan wayar daga security? In Allah da shine abin da zan koya muku a cikin wannan bidiyo. Amma da Allah yana so kafin mu je cikin bidiyon gadan gadan, idan kai bako ne a cikin channel na baka taba ta ba sai yau, da Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za su da abin da dora zai sami sa zuwa gare ka. Idan muka cikin channel din, da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, danna alamar like zai sa bidiyon ya je inda ba ma zato. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Wani hanyoyi zaka bi idan kana so zaka wannan aiki? Farko abin da zaka fara shine zaka samu ita wayar ta kamar haka, sai ka cire mata murfin batir. In ka cire murfin batirin ta, sai ka cire batir haka, sai ka mai da shi. Bacin ka danne shi, sai ka mai da murfin ta, sai ka rufe. Kamar yadda kuke kallo, zaka danne wannan madannin ta na kunna ta, misali kamar ka danna shi haka. Idan ka danna shi, misali kun ga yanzu misali yanzu madannin ta ne wanda muka danne shi kamar haka, saƙon ɗaya kafin ta kawo shi, kamar zaka danne madannin, danna ta, sai ka daga wannan madannin. Bacin ta kawo, sai ka ɗauke hannunka da kan madannin, sai ka danne madannin bolin kamar da kuke kallo. Kun gani ko? Bacin ka danna, za ta kaka nan gurin. Bacin ta kaka nan gurin, sai ka dinga danna da madannin kunna tan da madannin bolin tare a haka, ka dinga jijjiga shi haka a hankali kamar da kuke kallo. Kuna kallo ko? Kuna kallon yadda nake yi? Kun ga misali bacin ka jijjiga ta, za ta kaka wannan gurin da ta ce da kai recovery mode ɗin nan kamar da kuke kallo. To bacin ta kaka nan gurin, wani matakin za ka ɗauka? Sai ka sako ƙasa a hankali, ga wani guda aka ce wipe data factory reset nan, sai ka shige shi kamar haka, sai ka danna madannin kunna ta, sai ka shiga nan gurin da ta ce da kai yes, nan gurin da ta ce da kai yes, sai ka shiga kamar haka. Bacin ka shiga, sai ka jira ta kamar da kuke kallo. Za ta ɗauki ɗan lokaci haka. Kamar yadda kuke kallo, bacin ka danna ta, za ta nuna maka wannan wiping data, formatting data ɗin nan. To sai ka jira ta kamar da kuke kallo, tana searching. Za ta gama, in ta gama sai ka koma sama, za ka ga gun da aka ce da kai reboot, sai ka taba shi. Kun ga yanzu ta gama kenan, za mu koma can sama mai aikin. Kun ga yanzu misali ta gama restore factory setting. To wani hanyoyi zaka bi domin ka dare ita ta buɗe maka? Ga gun da ta da kai reboot system na ɗin kamar da kuke kallo. To sai ka danna madannin kunnawa kamar da kuke kallo kamar haka. Bacin ka danna, ita wayar za ta kashe kanta ta sake kunnawa kamar da kuke kallo. Za ta kawo kamar da kuke kallo, za ta kunna kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, kun ga yanzu misali ga shi wayar mu ta buɗe, ta sa mana welcome.
To wani hanyoyi zaka bi domin ka dawo da ita daidai? Sai ka taɓa wannan kibiyar da ta ce da kai haka nan, sai ka taɓa wannan kibiyar da ta wannan nan, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta, za ka ɗan yi searching kamar da kuke kallo. Bacin ta kaka nan gurin ta ce da kai insert SIM card, sai ka taɓa nan gurin ta ce da kai skip, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa skip kamar da kuke kallo, za ta ce da kai just a second, sai ka jira ta misali kamar da kuke kallo tana searching. Bacin ta haka nan gurin, sai ka taɓa nan gurin ta ce da kai skip, ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka zo nan gurin da aka ce da kai skip anyway, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka sako ƙasa a hankali, ga wani wuri da kai next ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ga ta kibiya, sai ka sake taɓa shi, ka cire ita next. Bacin ka taɓa, ta tambaye ka, ta ce da kai protect this device, ta tambaye ka kamar tana ce da kai protect your phone. Misali in kana so ka sa security, idan kana so ka sa security sai ka bar shi a gudu, in ko baka so ka sa, tunda mu ba ma kai mu cire, sai mu sa nan gurin da aka ce wannan tick din, sai mu cire shi kamar haka. Kada ka sa wannan gud din, sai ka taɓa skip kamar da kake kallo. Bacin ka taɓa, sai ka ce ita skip anyway din ta tambaye ka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, gashi ta ce da kai Google service, tana tambaye ka sauran abubuwa. To ko ka sauka ƙasa a hankali, sai ka taɓa nan gurin ta ce da kai next ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa shi. Bacin ka taɓa, ta ce da kai choose your country, misali kamar choose a country kenan, ka zaɓi ƙasar ka da kake ciki. To dan Najeriya ne, in ka dan Nigeria ne ko dan wata ƙasa, sai ka taɓa ƙasar ka. Ni zan taɓa Najeriya kamar haka, sai ka taɓa Najeriya kamar da kuke kallo, sai ka sa next, sunan ƙasar ka zaka taɓa. Ni dan Najeriya ne, sai na zaɓi Najeriya. Bacin ka taɓa, za ta yi searching kamar da kake kallo. To gashi nan ta ce da kai welcome, sai ka taɓa wannan got it nan kamar haka. To yanzu gashi nan, alhamdulillah rabbil alamin, kamar da kuke kallo, yanzu wayar mu ta buɗe, za mu iya shiga ko ina a cikin ta. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka cire waya Itel daga cikin security. Mafi yawancin Itel, ba ma iya wannan kaɗai ba, ka sani ita recovery mode ɗinta wannan makunnin ƙasa ne da kuma button ɗin ƙasa ne da kuma power, shi ake dannawa. Sai ka fara danna button makunnin ta tukunna, yayi kamar sakan ɗaya a hannunka, tana kawowa kamar ta ɗauke, sai kamar ka sake shi ka danna madannin ƙasa, za ta shiga maka recovery mode kamar da ne a cikin wannan bidiyo. Da Allah ina fatan wannan bidiyon na yi maka daɗi. Da Allah idan wannan ne farkon zuwa wannan channel na wata bata ba, sai da Allah ina so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna min ƙasar sanarwa, tunda za ta da abin na dora zai sami sa zuwa gare ka. In kuma kana cikin channel din, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna ma alamar like. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ga bidiyo na cikin channel na za su zo, sai ka zaɓi bidiyon da ya maka, ka rubuta play all, sai ka shiga ka zaɓi bidiyon da ya maka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.